Dala ina so ku buɗe kunnuwanku ku ɗan ji, ko da ke ba kasafai ake ba wa yaya ko kuma a Hausance mu cewa a wani fasalin kuma a ce ubangida ya ba da tarihi akan wato wanda ake biki a kansa ba. To amma an buƙaci da in ba da tarihin, kuma a gaskiya ban isa ba, dole bayar. Ba don wani abu ba, sai don kasancewar dangantaka ta da shi angon. Abin da nake nufi da dangantaka ta tsakanina da shi, shine yana ɗaya daga ciki, ko kuma ce number one a dukkanin waɗanda muke tare da su, ko kuma ce waɗanda na rena a harkar gabatar da shirye-shirye a gidajen rediyoyi, ba shi da na biyu. Suna da yawa kamar cikin carbi, amma shi kusan Abdurrahim na daban ne, wai malami da kuɗin kiɗa. Aka ce malam wannan kuɗin bai ci a wannan na daban ne, eh, kuɗin kiɗa aka bashi. A shekaru 27 da suka wuce a unguwar Jambe aka haifi Abdurrahim Hassan. Na ba ku ku canki 1900 da nawa ne, amma dai shekara 27. Idan kwakwalwar tana ja ba asarar kuɗin tara ba, na san za a iya wannan lissafin. Amma an yi asarar kuɗin tara na ci 27, wataƙila sai a fara kame-kame. A ya yi makarantar firamare, sannan ya zarce makarantar sakandare a Ramat. Wannan tarihi ne. Bayan ya kammala, ya samu sakamako mai kyau, ya samu damar halartar makarantar kimiyya ko kuma ce fasaha ta jihar Adamawa, wato Adamawa State Polytechnic, a inda ya karanci. Shi sa sau da yawa nakan ce Abdurrahim yana da wani abu wanda da ni da shi kusan muna da shi abin da Bature yake cewa in common, wato kusan iri ɗaya. Abdurrahim Hassan ya karanci wato ilimi na dangantaka ko kuma hudar jakadancin ƙasashen Turai, wanda kun ga yanzu ma a ƙasashen Turai yake, wanda ni ma shi na karanta, duk da yake ni a Kano ne amma shi a jihar Adamawa. To amma da Allah ya tashi Allah nashi, sai ya zama mun haɗu da shi a jihar Adamawa. Ya samu ya kammala diplomarsa a wannan ɓangare da ake cewa international relations, sannan ya yi babban diploma ita ma a wannan ɓangaren, kuma ya shahara ko kuma ce ya yi fice a wajen harkar jakadanci da kuma diplomasiya. Abin da ake nufi da diplomasiya shine iya zama a tsakanin ƙasashe da kuma iya dangantaka da kuma iya zaman rayuwa ta duniya. Bayan ya kammala, Abdurrahim Hassan, ba zan ƙara tarihin nan ba sai na ba ku labarin haɗuwanmu da shi, domin yana da matuƙar mahimmanci saboda na baya su kwaikwayi mai ake nufi da biyayya. A yau in kana so ka zama wani a duniya, sai ka bi sannan za a bi ka. Idan ba ka yi biyayya ba, za ka yi kashin gishirin Andrew, za ka zama kamar kwandon tumatir, za ka zama wagairahun da me da sauransu. To amma Abdurrahim yana ɗaya daga cikin waɗanda nake alfahari da su, ba don komai ba. Lokacin da ya ce yana sha'awar aikin gidan rediyo, ba wani abu ne ya sa yake sha'awa ba, saboda kawai yana jin muryata da misalin ƙarfe 7 na dare. A inda ba ƙasa wai nan ake gardamar kokawa, ko da yake waya shi ne ya ƙare ko me ban sani ba. Abdurrahim Hassan kusan sunan mu iri ɗaya ne, sunan shi Abdurrahim Hassan, ni kuma Kabiru Husaini. To kaga Hassan da Husaini kenan. Lokacin da ya zo ya ce yana buƙata, kamar yadda na saba, duk lokacin da ka ji mutum ya ce yana son abu, to ka bashi goyon baya, ka taimake shi kuma ka bashi hanyar da zai yi, kar kai masa bakin ciki. Ranar da ya zo na ce zai iya yi, ya ce na ce dawo gobe. To yau gashi Abdurrahim yana ɗaya daga cikin wanda ake alfahari da shi a jihar Adamawa. A yau Abdurrahim yana ɗaya daga cikin wakilai na kafofin yaɗa labarai na duniya, ba wai na gida ba. Kuma yana ɗaya daga cikin abin misali wajen biyayya. Tun da muke da Abdurrahim bai taɓa ɓata min rai ba. Tun da muke da Abdurrahim ban taɓa ce masa yi kaza ya ce a'a ba. Kallon shi kawai idan na yi, idan na ce mishi A B zai gaya mun C D da E ya sani. In na ce 1 2 3 zai gaya mun 4 5 6. Da ido kawai nake kallon shi, ya san me nake so, ya san me zai yi. To yau gashi yana ɗaya daga cikin waɗanda ake alfahari da su, ba ma a jihar Adamawa ba, a duniya gaba ɗaya. Ta Allah ta fawa Abdurrahim. A koda yaushe ina faɗa inda na samu dama, nakan ce ina alfahari da Abdurrahim ba don komai ba. Duk lokacin da na ji an ambace shi ko yana program a rediyo, ina jin daɗi kamar ni ne nake yi. Ba don komai ba, domin daman an ce yana da kyau mutum ya ɗau kafar ubangidansa. To Abdurrahim yana ɗaya daga cikin wanda yake biyayya, kuma biyayyarsa ta taimaka wajen zama abin da ya zama. Kuma ina alfahari da Abdurrahim ba don wani abu ba, tunda yanzu muna tafiya da shi ne kafada da kafada. Yana wakili na gidan rediyon duniya na Jamus, ni kuma ina wakili na gidan rediyon Faransa. To kun ga abin yayi kenan, an ba mai ya jiran gawa, sai ta ci ko ta fasa, duk yadda ta yi dai nata ne. Sannan ita ma amaryar, kamar yadda na samu labari, duk da ni bata same ni ba a gidan rediyo, to amma an ban labarin ta, ita ma tana sha'awar rediyo ne, kuma sai Allah ya haɗa ta da Abdurrahim. Abdurrahim ya sa ta hanya kuma ya koya mata, ta zama ta yi fice ita ma. To kaga kenan yau ana bikin ɗana ne da kuma jikata, dole ne ya alfahari. Muna musu fatan alheri a lokacin da za su tafi sama lulaye, za su tafi ƙasashen Turai domin su zama mai abin alfahari a gare mu.